Labarunmu na wannan dare, Gwamna Dauda Lawal ya raba tallafin kuɗaɗe na sama da naira biliyan 1 ga 'yan kasuwa daban-daban da ke wannan jiha.
Somin taɓi don mun gaya muku ku kwantar da hankali. Abubuwa suna zuwa, za a yi ruwa sosai.
Ma'aikatan lafiya sun janye yajin aikin da suka shiga bayan sun kulla yarjejeniya da gwamnatin jiha.
Sai kuma babban makasudin na gyaran albashi, wanda tun da an kai albashi na 30,000 minimum wage, su ma'aikatan lahiya abin da an ka ce a ɗan gyara musu nasu mataki. An kai 30,000 ba a gyara ba, an kai 70,000 ba a gyara ba, muna ta biya.
Haka kuma za mu kawo muku cewa malamin addinin Musulunci ya bayyana muhimmancin kiyaye haƙƙin tsofaffi a mahanga ta addinin Musulunci.
Da babanka ya kai shekara 70, 80, don kai wahal da kai sai a kai shi ka ce ga nan ku kula man da shi, duk wata za ka biya. Wannan babu ƙasƙancin da kai wannan. Kaga jikokinka, kaga 'ya'yanka, babu wannan. Yanzu ka kai ka yi expire.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, tare da sake saduwa a wannan dare na Juma'a 19 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1447 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 12 ga watan Satumba na shekara ta 2025. Ku kasance tare da ni, Aliyu Shehu, domin jin cikakkun labarun. Gwamna Dauda Lawal ya raba tallafin kuɗaɗe sama da naira miliyan 1000 ga 'yan kasuwa daban-daban da ke wannan jiha. An ba da tallafin ne ƙarƙashin shirin samar da kyakkyawan yanayin kasuwanci da ke da manufar farfaɗo da manya da ƙananan 'yan kasuwa don samar da ci gaba ta wannan hauji. Ga wakilinmu Jamilu Ibrahim da ƙarashin rahoton.
Shirin samar da kyakkyawan yanayin gudanar da harkokin kasuwanci da aka fi sani da suna SABA, shiri ne da ke samun agajin Bankin Duniya da ake aiwatarwa a wasu zaɓaɓɓun jihohi a ƙasar nan da manufar bunƙasa harkokin kasuwanci. An dai tsara shirin don jawo masu saka jari da samar da ayyukan yi, kazalika da ƙarfafa farfaɗo da harkokin tattalin arziki ta hanyar ƙarfafa ma gwamnatoci da lamarin ya shafa da kuma tabbatar da ganin ana kashe kuɗaɗen da aka ware ta wannan ɓangaren yadda ya kamata. Gwamna Dauda Lawal ya ƙaddamar da raba tsabar kuɗi kimanin naira miliyan 1,100,000 ga ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa, abin da ke alamta soma aiwatar da muhimmin ɓangare na wannan shiri a jihar Zamfara.
Somin taɓi ne don mun gaya muku ku kwantar da hankali. Abubuwa suna zuwa, za a yi ruwa sosai.
An dai shata ƙananan 'yan kasuwa maza da mata 2,000 ne za a baiwa tallafin naira 150,000 kowannensu, yayin da wasu 1,000 za su karɓi tallafin naira 500,000 kowannensu, sai kuma rukuni na uku na 'yan kasuwa 60 da su kuma za a baiwa tallafin naira miliyan 5 5 kowannensu.
Kuma mun sa kwamiti tun daga local government, tun daga ward level ma, wanda za su tabbatar da cewa an yi amfani da wannan kudade yadda aka ba da su, insha Allah.
Babban daraktan hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i na Najeriya, Charles Odii, ya jinjina wa faɗi tashi da ƙoƙarin da Gwamna Dauda Lawal ke yi na farfaɗo da harkokin kasuwanci don bunƙasa lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar jihar Zamfara. Yana mai bashi tabbacin ci gaba da samun goyon baya da haɗin kan hukumar don cimma gaci. Tun farko a jawabinsa, kwamishinan lamuran kasuwanci, masana'antu da yawon buɗe ido na jihar Zamfara, Alhaji Abdulrahman Muhammad Tumbido, ya bayyana ƙwarin gwiwar cewar wannan shiri zai taimaka gaya wajen farfaɗo da harkokin tattalin arziki da suka durƙushe a jihar nan da kuma samar da ɗimbin ayyukan yi a dukkanin yankunan ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha.
Allah ya yi riko da hannayen shi ya ci gaba da irin wannan aiki na alkhairi na taimakon al'umma shi da yake yi.
Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Gwamnatin jihar Zamfara za ta haɗa hannu da hukumar haɓaka kasuwanci ta ƙasa don samar da jari na haɗaka ga ɗimbin 'yan kasuwa da ke wannan jiha ta Zamfara. Gwamna Dauda Lawal ne ya bayar da tabbacin lokacin da yake kaddamar da sabbin shaguna da ke babbar kasuwar Gusau. Har ila yau ga wakilinmu Jamilu Ibrahim da ƙarashin rahoton.
Farfaɗo da harkokin kasuwanci a jihar Zamfara da suka yi matuƙar durƙushewa na ɗaya daga cikin muhimman ƙudurorin gwamnati mai ci yanzu ta Gwamna Dauda Lawal. Waɗannan dai tarin shaguna ne da gwamnatin jihar Zamfara ta gyara kwanan nan a babbar kasuwar Gusau, a wani ɓangare na faɗi tashin da gwamnan ke yi don samar da kyakkyawan yanayin kasuwanci ga 'yan kasuwar jihar nan.
I dedicate this market to the glory of God and to the service of fellow men. Thank you.
Gwamna Dauda Lawal ya ce gwamnatinsa na ƙarfafa ƙawance da hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta ƙasa fawa rukuni daban-daban na 'yan kasuwa a jihar Zamfara.
'Yan kasuwanmu, kamar yadda muka yi muku alkawari cewa za mu yi duk abin da za mu yi mu tabbatar da cewa an dawo da tattalin arziki kamar yadda muka sani da. Idan ka ce arewa, daga Kano to sai Gusau. A lokacin ba muna karamar hukuma, amma daga ba me ya faru? Abubuwa sun taɓarɓare. To mu da ikon Allah, insha Allah za mu farfado da tattalin arzikin jihar Zamfara.
Shagunan da aka gyara dai musamman an ba da su ne ga 'yan kasuwar da aka taso daga tsohuwar kasuwar Gusau saboda wasu ayyukan ci gaba da yanzu haka gwamnatin jihar Zamfara ke aiwatarwa a can.
Kowa ya san da wannan wuri yake a cikin wannan kasuwa, ba abu komai a nan sai dai masu kashi da fitsari. But alhamdulillahi, yau wannan wuri ya rayu. Muna kira ga 'yan kasuwa da za su ci moriyar wannan aiki da na farko a tattala, a kula da tsafta na wannan wuri, a tabbatar da a kula da tsaro.
Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwar babbar sabuwar kasuwar Gusau, Alhaji Bashir Mai Manja, ya jinjina wa gwamnan bisa jajircewa ta gaskiya da yake yi da manufar farfadowa da kuma haɓaka harkokin kasuwanci a wannan jiha. A halin da ake ciki kuwa, gwamnatin jihar Zamfara ta sanya hannu akan wata yarjejeniya ta agazawa 'yan kasuwar jihar nan tsakaninta da hukumar bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i ta ƙasa, wato SMEDAN, a wani ɗan ƙwarai-ƙwarar taro da ya gudana a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau. Jamilu Ibrahim Gusau.
Ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya na unguwar Zoma sun dakatar da yajin aikin gargaɗi na kwanaki 7 da suka soma don baiwa gwamnati dama ta duba bukatocinsu don magance masu. Shugaban ƙungiyar na jiha, Shehu Sani Doki, ya sanar da hakan lokacin da yake tattaunawa da manema labarai a Gusau. Ga wakilinmu Umar Adam Dinawa da ci gaban labarin.
Yajin aiki na gargaɗi na kwana 7 da ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma da sauran ma'aikatan lafiya suka shiga a jihar Zamfara na da manufar janyo hankalin gwamnati da nuna damuwarsu game da nuna bambanci wajen ƙarin albashin ma'aikatan lafiyar da ke a asibitotan jihar. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan jinya da ungozoma na jihar Zamfara, Shehu Sani Doki, ya ce yajin aikin wanda ya gudana na yini guda sun janye shi bayan tattaunawa da gwamnati game da matsalolinsu da suka haɗa da rashin ƙarin girma da biyan alawans ɗinsu.
Sai kuma babban makasudin na gyaran albashi, wanda tun da an kai albashi na 30,000 minimum wage, su ma'aikatan lahiya abin da an ka ce a ɗan gyara musu nasu mataki. An kai 30,000 ba a gyara ba, an kai 70,000 ba a gyara ba, muna ta biya.
Sani Doki ya ƙara da cewa ma'aikatan jinya da ungozoma su ne mafi yawa daga cikin ma'aikatan asibiti, amma an ware su daga ƙarin albashin ma'aikatan lafiya da gwamnatin jiha ta yi a baya-bayan nan.
Wurin ba da abun sai an ka ce a ba ɗaya likitoci, an ka ce a ba lab scientists, sai an ka ce a ƙi ba nurses da pharmacists. Kaga aiki ba zai yi ba, saboda mu aikin asibiti aikin taimakekeniya ne. Kowa kai mai share da ka gani cikin asibiti sai ya wani aiki ne kai aiki. Ina aiki a sai emergency, an kawo mana laya jina jina, da sannan na gama cleaning, na gama ɗinki ne komi, in bai zo ya share ba zan sake aiki ba.
Sani ya kuma ce la'akari da cutar amai da gudawa da ke damun wasu al'ummomi a jihar da kuma kiran da gwamnati ta yi musu na su janye yajin aikin, sun janye na zuwa wani lokaci, da fatar gwamnati za ta cika alkawalin da ta yi musu. Sun kuma yaba da ƙoƙarin gwamnati na inganta kiwon lafiya a jihar Zamfara. Da Gusau, Umar Adamu Dinawa, labarun NTA.
Musulunci ya bayyana mutunta tsofaffi a matsayin wani nauyi da ya rataya ga al'ummar musulmi, don haka wajibi ne a kula da haƙoƙansu. Babban limamin masallacin Mai Sola Samarin Gusau, Ustaz Muhammad Awal Khamis, ne ya yi wannan tsokaci da yake gabatar da huɗubar Juma'a a masallacinsa da ke Gusau. Ga wakilinmu Muhammad Abubakar da ci gaban rahoton.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء.
Huɗubar ta wannan makon a wannan masallaci dai ta yi magana ne kan haƙƙin dattawa a mahanga ta addinin Musulunci. Imam Muhammad Awal Khamis, wanda ya karanto ayoyin Alƙur'ani mai girma da hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam dangane da wannan batu, ya ba da misalin wani hadisi na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa baya tare da mu duk wanda baya son ƙananan yara kuma yake ƙin yin biyayya ga dattawa.
Sun kula da tarbiyyar ka tun kana ƙarami, yanzu sun zama da manyan shekaru. Waɗannan su ake ce ma ƙawar gidaje, su ake ce ma hasken majalisosa. Duk majalisar da za akwai dattijo ciki, to majalisi ne mai haske. Su ake ce ma albarkar rayuwa, kuma su ne fiyayyu cikin al'umma, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Malamin haka ma shawarci al'ummar musulmi da su riƙa nuna nasiha da taimaka ma dattawa tsofaffi da ke cikinsu. Haka ma su riƙa taimaka musu ta kowane ɓangare, musamman a ɓangaren kiwon lafiyarsu.
Da babanka ya kai shekara 70, 80, don kai wahal da kai sai a kai shi ka ce ga nan ku kula man da shi, duk wata za ka biya. Wannan babu ƙasƙancin da kai wannan. Kaga jikokinka, kaga 'ya'yanka, babu wannan. Yanzu ka kai ka yi expire, ka yi expire, shi kenan za a kai gidan da ta har ana ce mai wato baitul musinnin, gidan dattijawa. Tsohi ne ga sunan tarjat ko duk wata tunda kayan kuɗi ka ƙari yanzu ba ka iya kula da sai dai ka biya.
Imam Awal Khamis ya amfani da lokacin da ya roƙi Allah Subhanahu Ta'ala da ya kawo ma jihar nan da ma ƙasa baki ɗaya ɗauki dangane da matsalolin tsaro da suka ƙi ci suka ƙi cinyewa. Ɗaruruwan al'ummar musulmi dai ne suka halarci sallar Juma'a a wannan masallacin.
Allahu Akbar.
Muhammad Abubakar, labaran NTA.
Hukumar jami'an tsaro na Civil Defense ta gudanar da wani babban taro don tattauna matsalolin tsaro, inda ta ɗau alwashin samar da kariya ga muhimman kayayyakin gwamnati a koda yaushe. Taron, wanda ke ƙarƙashin kulawar ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro, na da manufar ƙarfafa dangantaka tsakanin jami'an tsaro daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. Taron masu ruwa da tsakin akan sha'anin tsaro an gudanar da shi ne da nufin ɓullo da matakan da suka kamata waɗanda za su taimaka wa jami'an tsaro wajen bayar da wadataccen kariya ga gine-gine da kuma kayayyakin hukuma daga ayyukan ɓata gari. Har ila yau, taron ya tattauna muhimman abubuwan da suke haifar da ƙalubale da kuma kawo tangarɗa waɗanda suka shafi al'umma, tare da lalubo hanyoyin magance su. Akasarin waɗanda suka yi jawabi a wurin taron sun bayyana irin haƙƙin da ya rataya a wuyan jami'an tsaro na kare lafiya da dukiyoyin al'umma, tare kuma da daƙile duk wani yunƙuri na ta'addanci akan kadarorin hukuma, saboda a gujewa kassara tattalin arzikin ƙasa.
An umarce mu da mu shirya wannan taron domin mu haɗa duk masu ruwa da tsaki akan harkar tsaron ƙaddarori na gwamnati. Mun haɗa su kuma an tattauna. Insha Allah wannan zaman, abubuwan da muka tattauna, muna kyautata zaton za mu bi su har ƙarshe mu tabbatar da cewa an samu nasara.
Haka kuma sun bayyana muhimmancin haɗa kai a tsakaninsu wajen tabbatar da hana ɓata gari kawo cikas ga harkokin tattalin arzikin ƙasa ta hanyar yaƙi da masu ɓata kayan hukuma, ta'addanci, garkuwa da mutane da kuma masu cin zarafin jama'a. Mahalarta taron sun kuma tattauna tare da amincewa da kafa wani ƙwaƙƙwaran kwamiti na jami'an tsaro da za a rataya wa alhakin tsara yadda za a gudanar da wannan aiki. Daga Gusau, Aliyu Shehu, labarun NTA. Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello, ya ɗau alwashin baiwa tashar NTA Gusau cikakken goyon baya domin ƙarfafa dangantakar da ke tsakaninsu. Basaraken ya yi wannan alkawari ne a lokacin da ya karɓi baƙuncin jami'an gudanarwa na tashar NTA Gusau da suka kai masa ziyara a fadarsa. Wakilinmu Iliya Sallau ya haɗa mana wannan rahoton.
Wannan shi ne karon farko da hukumar gidan talabijin ta ƙasa Gusau ta kai ziyara bayan da basaraken ya ɗare bisa kujerar sarautar. Ziyarar, wadda babbar manajar Hajiya Zainab Sa'idu Abdulnasir ta jagoranta da maƙarrabanta, sun isa fadar ne don taya basaraken murna samun wannan sarauta da nuna goyon bayan wannan tasha ga mai martaba da masarautar.
Shi marigayi matsayin uba yake gare ni, sannan kuma na samu cewa yana riƙe da wannan matsayi na uba da shugaba ga hukumar NTA ko da na zo.
Saboda haka nan yana ɗaya daga cikin wuraren da muka fara zuwa domin mu kawo gaisuwa.
Shugabar ta yi addu'a ga basaraken da masarautar domin neman jagoranci, kariya da hikima yadda zai jagoranci al'ummarsa cikin gaskiya daga maɗaukakin sarki Allah.
Muna addu'a a gare ka, Allah Ubangiji ya taya ka riƙo.
Amin.
Allah ya taya ka riƙo.
Amin.
Allah ya maka kariya.
Amin.
Allah ya maka jagora.
Amin.
Muna roƙon Allah ya baka ikon ɗaukar nauyi da ya ɗora maka.
Amin.
Allah ya sa a gama lafiya.
Amin.
A yayin da yake nasa jawabi, Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello, ya yaba ma hukumar talabijin ta ƙasa Gusau, wato NTA, da wannan ziyarar da suka kawo ta nuna goyon bayansu ga masarautar. Basaraken ya ƙara da cewa a shirye masarautarsa take ta ba wannan hukumar cikakken goyon baya don ganin ta yi gogayya da takwarorinta na sauran jihohi.
Allah sa alheri.
Amin, Malam Sambo dan Malam.
Muna godiya, Allah saka muku da alheri.
Amin, mataimakin addini.
Sakatare yana nan, duk abin da an wanda kuka san cewa ya shafi abin da kuke buƙata na masarauta, dama shi ya san da abin da aka yi.
Cikin waɗanda suka tarbi hukumar NTA Gusau sun haɗa da sakataren masarauta da masu riƙe da muƙaman sarautu na gargajiya da wasu iyalan masarautar. Daga fadar Sarkin Katsinan Gusau, Iliya Sallau, labarun NTA.
To jama'a, da wannan rahoto na Iliya Sallau muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan dare. Mu kwana lafiya.